Jonin baya da aka kawo, Allah ya kawo batun shine wanda ya halicci sama da ƙasa, kuma aka ce mana yawa in takfuru fa inna laha ganiyun ankum. Idan duk halittun duk duniyan nan ta kitewa Allah biyayya, ta yi masa butulu, ta yi masa butulci, to Allah mawadaci ne ga barin ku wa'anda kuka. Yanzu kamar yadda na kawo misali na ce duk duniyar nan ta ce mafi kankanta a duniyoyi da aka yi. Ko rana muka yi misali cewa in duk duniya ta ce ta wa Allah ta waye gaba ɗaya, ba za a ba Allah ba, ba ruwan Allah, ya sallami duniyar gaba ɗaya, ba gabansa take ba. Ganiyun an kum kuma da muka ga wannan Qur'ani ai yana magana da mu ne. To in duk duniya ka kaf za ta haɗa cewa Allah ta waye ta kittaye abin da Allah ya ce ayi, to ba damuwan Allah ba ne. Kuma ko bakin ciki, ina ruwan Allah da bakin ciki? Kan ku kuka yi wa, ba shi ba. To shine sai ke cewa wala yarda li ibadihi al-kufr, amma dai wala yarda al-kufra li ibadi, amma dai bai yadda ba. Ba kun yi dan ya yadda ba ne, bai yadda ayi kafirci ba, bai yadda da kafirci ba, butulu ga bayinsa. Har na kawo misali nake cewa a nan gun yana ɗaukan mana hatta batun inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum mahruma aw muharrama, na haramta wa kaina zalunci kuma na hana ku yi zalunci. To haka nan Allah ta'ala la yarda li ibadihi ko ai la yarda al-kufra li ibadihi, bai yadda bayan sa su yi butulci ba. Butulcin nan shi kansa bai yadda ai ba, haka kuma a junan ku bai yadda ku yi wa juna butulci ba. Duk wanda ya yi kyautata maka to dole ne godiya, wajibi ne akan ka kai masa godiya, ko da kuma shi kuma a wajensa bai damu da godiyar ka ba. Irin kamar yadda muka kawo abin da ya shafi batun su Imam Ali ko inna ma nut'imukum liwajhillah, mun ci da ku ne kawai dan Allah, la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba dan ku ce kun gode ba ko kuma ku kuma nan gaba zan koyi mana kurama mana, ba mun yi mana muku ba ne dan mu ma nan gaba in case in wani abu ya same mu, ba fatan Allah ya kiyaye kuma ku yi mana tabba wannan mun muku dan Allah ne. Amma shi kuma Allah yana so kai kuma in an maka ce ka gode, an lura. To kai kuma in kai kace kake kana so a gode ma, to ka samu tangarda, za a iya kiransa da malaman tarbiyya shirka ta shiga ciki. An lura, ka zama mushriki, ba Allah tsantsa kaiwa ba. Amma Allah tsantsa kaiwa wanda ka bashi mai dindin na ma'ashar, to ba ruwanka, kai daɗi kake ji, ai da ya karɓa ya ci ko eh, to alhamdulillah account ɗinka ya shiga tsilum alat ne ya je. An lura yawo, kuma ko da ka bashi ba tsabo waye ma dai ka ba da. Yanzu shi rigima shi da Allah ne, ya zama butulu. To gashi kuma Allah ya ce inna la yarda li ibadihi al-kufr, Allah bai yarda ba bawansa ga bayi su yi butulci a junansu ko kuma tsakanin su da shi. Wannan misalin nasa an gane me ake nufi. To shi yake cewa wa idza massal insanu a insana kai durrun, idan durrun aka kawo mana ita da na kira, kowane irin cutuwa ce in ta samu mutum, a jari ne, rashin lafiya ne, matarsa ce ba ta da lafiya, ɗansa ne ya rasu, akuyarsa ce, babur ɗinsa aka sace, gidansa ne ya ruguje, menene menene, duk dai wani abu na jin daɗi in ya samu ɗan insana mutum, to shine yake cewa wa bala'un, shine ce asabahu durrun wa bala'in, wa rashin lafiya ko wani jarabawa, da arabahu sai ta kiran Ubangiji, ya Allah li farjahu, domin Allah ya yi masa ya kawo farash, Allahumma ajil faraja gaibati ikhwanina al-mafqudina. Ba muna ta faɗa ba yanzu, to inda faraji ya zo kuma kila sai a zo duk a manta, sai ai shi yasa ai mun gode wa lauyoyin nan suka yi ta shigi da fici, sai da suka tabbata sun kwato mana yan uwanmu, mun gode wa ina ko a ci kai ai mun gode muka yi ta ganin sai da muka ga an sako sai ina Allah ne. To irin wannan abun in matsala ta samu ana kiran Allah yayi, da abin ya faru sai a rinka ƙirga kuma ka wani ai kun yi ƙoƙari, ba dan ba kun nace ba ba za a sake shi ba. Ba shi za mu ga dinga cewa ta yan uwa a fito ba a fito aka yi ta ɓata lokaci. A inda ma an fito daidai lokacin da muke so, ai da ma ba zai kai haka ba. Za a muna ina mana misali ne da kamar sakin sa sai ko to ba haka ba ne ba. Yanzu ka yi ibada Allah ya biya ma buƙata, to yanzu kuma ka koma shirka. Shirkan nan ka hatta kai da kanka kana iya shirka, ka ce ai ni din ba za mu ai na yi ƙoƙari, kai ma ka faɗi, ka faɗi, in ma iya faɗo aka baka da ita da dama. To amma wannan dai Allah yana gaya mana mutum ne inda yake butuli ne. To kaga tun farko ya ce mana daman la yarda li ibadihi al-kufr, kufr ɗin nan kuma shine butulcin wannan dai. To saboda haka yanzu gashi shi mutum idan wani durrun abin rashin daɗi, bari mu ce abin rashin daɗi, tunda ko an ce durru kawai ya shafi kala kala abubuwa. To shine ce muniban, sai ya zama ya makale a Allah, ai raji'an ilai, ya makale a Allah, ai ta addu'o'i, ai ta roƙon Allah a samu mafita, shine muniban. Munib daga nan aka samu annabi ai.
Annabin Allah yana ɗamfara da Allah, Allah ne yake ce mai yi kaza, bar kaza, yanzu kaza za ka yi, ga kaza nan, aikata kaza. To shine annabi. To muniban mai fakewa ga Allah, shi ma dada ya zama kaman yana tuntuɓar Allah maɗaukakin sarki komai nasa. To zai makale Allah ya ta roƙon Allah wahdahu shi kadai, bila sharikin, ba tare da ya gwama Allah da kowa ba. Summa idza khawwalahu ni'matan minhu, sannan idan Allah ya lulluɓe shi da ni'matan, kamar yadda aka ce durrun, cutarwa, kaga aka ga na kira kowace iri ce, ita ma ni'imar haka kowace iri ce. In aka kawo ni'imatan, ita ce ni'ima. Dan uwanka ne aka rasa, yanzu ya dawo, kamar sai da aka kama su aka ɓoye, kaga mun samu ni'ima. Dawowa sai ni'ima ce aka zo mana kuma ita a yawmut tamamun ni'ima ko al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina. Ranan su sai suka fito, kaga ni'ima ce fitowa sai haka. Kuma duk wasu abubuwa da za su biyo baya na nasara duk ni'imomi ne. To kowace irin ni'ima ce in ta samu mutum bayan ya roƙi Allah, to kuma daga baya sai ya dawo ya yi tarayya da maɗaukakin sarki cewa ai wasu usulubai, ai shi yasa ka ga na ce maka makalewa wani kaza, ai in dai kaza ne, ai kana in dai ka samu wani, ai an gama. Ina yanzu wannan wanan ya zama shine Allah kenan. Wanan nan bai isa maka komai ba sai Allah ya ga dama. Akwai wani bawan Allah da aka daɗe su shak suna so wannan bawan Allah su tafi karatu. To karatun akwai kuɗi sosai sosai, su shak ɗin da dama da tuni sun aika shi. To shi kuma yana da ƴan uwa gaggagaggan masu kuɗi, amma sun ƙi. Shine sai ya gaya masa wannan ƴan addu'a dai da za a rinƙa yi. Da aka riƙe sai suka kira shi da kansu, suka ce masa ya zo ya tafi China karatu. Shine yanzu ya samu Sheikh Turi, ce kai akar makalla har da Alhaji wanda ba wannan ɗin nan mai kaza. Shine sai ga dariya ce Allah ne ya taɓa zuciyar. An lura Allah ne ya taɓa zuciya ce ku yi masa. To dole sai sun yanzu ai ya riga ya taɓa zuciya, shine ya lankwasa su za su yi. An lura? To kaga Allah kenan shine mai yi. Amma inda zai kawo ya ce ai zuwa ne ya samu babarsa ko hajiya na je na gayawa, ta yi taimaka faɗa, ta ce ba ɗan ɗan uwanka ba ne, gurum shirka ta shigo ciki. An lura? Ko kuma babban yayansa na je na gaya, ko kuma wani abokin kakanmu ne da yake suna jin maganarsa, shi na je na gaya, duk shirka ce wannan. Kawai Allah ne ya matsa shi, shi aka sai shag ya ce masa Allah ne ya taɓa zuciyarsa, dole sai maka yanzu. Tuni yanzu yana can ya tafi yana ta karatunsa, ya dan samu shekaru ma da dama. To wannan kenan kaga. To amma shi dan adam wanda bai fahimci ina aka sa gaba ba shine idza khawwalahu Allahu ni'matan, idan Allah ya lulluɓe shi da wata ni'ima, kaga minhu daga gare shi, shine yake cewa min indi nafsihi, shi akan kansa ma shi mutumin. An lura? Shi akan kansa, ko da shine bai da lafiya, ko kuma muƙaddara ko mace ce ko ma namiji ne gaye ne, yana so ya dinga dan gayu, ko to yana son ya ga gashinsa ya dan fito mai kyau, ya dan samu dan saje, yanda gashi ake har mai ake saiwa ana sa saboda ya dan yi saje da sauransu, ko yana ta roƙon Allah, kuma sai sajen da gashin ya zo liblib ya gashi, ce kai wane ashe kuma nan yana yi. To an samu matsala yanzu. Yanzu ka mai da mai Allah kenan. Allah ka roƙa, ba wani mai, ba wani mai. Duk abin da kai ba shi ba ne ba, Allah ne ya ga dama abin ya yiwu. Shine mai tasiri, abin nan tasiri da ɗabi'a da ikon Allah take. Ɗabi'a, in ɗabi'an abu in an sa a jikin abu ya mai da abin baƙi, to in ka sa in ka ga ya zama baƙi, to Allah ya ga dama ne. In bai ga dama, in ka sa in baƙi yake sai ya ja. In Allah bai ga dama ba, tasiri da ɗabi'an abu mai abu in an yi tasirin wuta an taɓa ta mai ake ji, don Allah ya ga dama sai ka taɓa ka ji ba zafin. Ba ya ce ya naru ba kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Wancan Ibrahim din da wannan duk an yi mana wannan mun gani ko? Yawwa, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To tasiri da ɗabi'a ita ma ɗin nan Allah ne. Saboda haka duk ire-iren wa'annan abubuwan, wannan aya tana da faɗin gaske inda a karatun tauhidi muke. In an faɗi wani abu sai mutum ya je kamar ya kuka, sai ga shi ashe duk ma dai har yanzu ma dai bai san ma ya ake bauta Allah ba ko. To shine to a bisa kansa shi mutum, ko daga Allah abin ya zo akan kansa, shi Allah ta'ala ya ga dama yama, to shi mutum ya zama ya manta, sai ya sawo shuraka al-asnam lahu fil i'da, ya kawo batun shuraka. Shuraka yan da ana ce musu gumaka, saboda sun abin ya faru za su ce sun gode ya Hubal. Ashe sa da su tafi da daga ma hannu, ce to za mu fita Ubangiji Hubal, za mu je nema. In ya je samu ya ce ba ashe sa nan fara bi ta wajen da zan tafi kasuwa, in ban mutu wajen Hubal ɗin nan ba sai in ji ina. To kaga a nan ma fa ana samun irin wannan cakwakiyar.
Wani kawai wata ka'ida in zai fita zai kasuwa sai ya kaga kansa wata bauta, sai ce ya lura in ya fita lokaci kaza bai ciniki, kuma shi kenan sai ya kaddara kansa duk da ya fita ba wannan lokacin ba sai ya je bai ciniki ba. Amma in ya bari wannan lokacin ya yi ya fita, yana zuwa ma kila sai ya fara ciniki. To yanzu Iblis ya fara maka wasa da hankali, yanzu kana da wani Ubangiji na daban bayan Ubangiji. Na san ba mun ji yadda aka yi da Imam Ali da Munajjam ba, da ya ce masa ya Imam ga lokaci kaza da za a fita yaƙi, an fita za a yi nasara. Sai ya ce dan duba mana wani lokaci ne kuma an fita ba nasara irin taka. Duba ya ce to wancan lokacin da ba nasara irin taka idan za mu fita, yanzu in muka tafi in muka yi nasara kai kamata mu gode ba Allah ba. Yawwa, to ka ji masana tauhidi. Kaga Munajjam shi yana ganin shi mai ilimin taurari ne, dan zana kasa, wai aka nema ma Imam Ali sa'a. Sa'a ga sa'ar yana wai Imam Ali zai nema sa'a saboda ganganci. Shi ne da ya nema masa sai ya ce to shi kenan yanzu bari mu zauna ba za mu tafi yaƙin batun da yau ka ce akwai sa'a ko irin ta kai, ya ce eh to bari mu bari sai lokacin da ba sa'a sai mu tafi, in Allah ya ba mu sai mu gode masa, yanzu ya ba mu sa'a ba ta, tunda shi kuma amruhu idza arada shay'an an yaqul lahu kun fito, in ya mana kun fa kun sai mu ce mun gode Allah mun fito ma ba sa'a, amma mai sa'a ya ba mu sa'a ko. To kaga wannan kenan. To saboda haka irin wannan abubuwa na shirka sai mun dage, saboda ba ta da wahala yanzu ta faɗo. To shine yake cewa sai ya manta ma kana ya da'u ilaihi min qabl, sai ya manta abin da yake roƙon Allah a kansa, cewa Allah ya bashi gudunmawa, Allah ya masa kaza, Allah ya yanzu misali ko lokacin da muke ta roƙon Allah, Allah ta'ala ya fito da su sai to Allah nan Allah kawai, amma da mun ce ai kaza ne kaza akai, sannan sai da ya fito, wanda wannan kazan kuma wajen al'amarin Allah ne, to shirka ta shiga ciki. Kuma wannan kaɗai yana iya sa Allah ya fishi da mu. Ka gani ko? Kaɗai akwai annabi fa a cikin runduna, aka tafi yaƙi, kawai wasu suka raya a zuciyarsa ba mun je Badar ma ba mu da yawa, mun yi nasara, mun yi kaza kaza, balle yanzu ga jama'a na iya ganin idan ka su ne fululu. Ana zuwa Hunainin ku Allah ta'ala sai ya jarrabe su kuma. Ai sun ce yawa ne ko? Ba yawa, to sai ya ba su da yawa, sai gashi ana ta gudu da wani ma bai san ina zai yi ba. Ka gani ko? To duk yawan ku duk ƙarfin ku ku taɓa imani da wannan abu, amma ana raya wani abu na yawa, kowa na yayi magana. Misali kan lokacin ake ta abubuwa zaka ji ana yawan magana Iran ko? A ce ai Iran ta yi magana, ai Iran ta a su ma wazifar za su sauke, amma ba su ne ƙarfin ba, ƙarfin shine Allah madaukakin sarki. To duk wani sababu dai da ya kamata a ce mun lura da shi, shi ya kamata mu kace. To sai ya manta abin da yake roƙon Allah a kai, ila kashfihi, ya zuwa a yaye wannan abu min qabl, kafin wannan lokaci, ai halin zurri, lokacin rashin lafiya. Waje ala lillahi andada, yanzu sai kawo Allah andad. Andad shine shuraka. Andad ko me ka karo kace hadda shi, to shine andad, shine kiyoshi. Na gane ko? Laysa lahu niddu, niddu ƙwaya ɗaya kenan. Andad jam'i kiyoshi. An lura? To duk abin da zaka rabo kace hadda shi ya baka gudunmawa ko me wannan abun, in ma wani mutum ne ya zo ya tsayu ya taimaka maka akan abun, shi ma Allah ne ya turo shi, ya yi amfani da shi ne, amma ba shi ba ne ba. An lura? To shine fa inna natijata ja'al al-andadi ad-dalal, domin ina ce li yudilla an sabilihi, dan ya ɓadda kansa. Yanzu da zai waƙa ya yi kansa butulu, ya kuma rikita kansa da safi cewa ai wane ne ya bashi gudunmawa ba Allah ba. To shine yake cewa sanya andadi ɗin nan zai jawo mutum bata. Walidha saha ja'aluhu ghayatul li ja'al al-andadi, shi sa aka sanya shine gaya na sanya andad din, ita mai bata. A gani ko? An sabilihi, daga tafarkin Allah. Yanzu dada ya sauka daga dan mabiyin hanyar Allah. Kul, sai ne sai Allah ya ce to ce ne da shi, shi wannan mai irin wannan halin, in yana da irin wannan ɗabi'a kuma zai ci gaba da yin irin wannan ɗabi'ar, to ce ne masa tamatta bi kufrika, ka je kai ta rayuwa cikin butulcin ka din. Inna la yarda li ibadihi al-kufr ko, to ita ce dai ta biyo mu hannan. To ce ne je tamatta, ka je kai ta fantamawa bi kufrika, da wannan butulcin naka, kafirci din, kalilan, a wani dan zama da za a yi dan kalil. Ita ce rayuwar duniya, ko shekara dubu nawa mutum ya a nan duniya sunanta kalil. An ce in mutum ya je lahira aka tambaye shi nawa ne shekarunka a duniya, zai ce yawman aw ba'da yau, kamar yadda Annabi Uzair yayi ko kam labista, a ganin shi ya ce yawman aw ba'da, aka ce masa bal labista mi'ata amin, shekara ka 100 a nan gurin, shekara 100. To wannan duniya, wannan rayuwar da muke haka, da mutum ya rasu in aka tashi gobe kiyama, to yanzu a nan ne yanzu misali a ce Allah ya kaddara mana mutuwan mu ana, to ana tashin kiyama fa cewa za mu ina Qur'ani, ina ma muka tsaya, Ce kai ka san shekara kana nan ɗazu muka zo da safe, a ce ina ai an tada duniya ne gaba ɗaya kuna makarantar, a ce mana yanzu shekara miliyan kaza ai ba kwa duniya. Ce la ilaha illallah, yanzu ba duniya ce, ai ba duniya, sai dai ai mana bayani kuma a ce to ku duba guri kaza da kaza da kaza, sai ka fita daga babu nizam. Amma yanzu Allah yana tsaye da kai, to shikenan da kai kana tashi inda ka san mutum in ya suma in ya farfado yana farfadowa ne akan abin da yake. Ba ana yi ba da yawan gaske an kai mutum asibiti ko akwai wani wata sassa wata ran da aka yi ta asibiti wajen oke haihuwa ne haka halirwa tana haihuwa haka an ce ta aka ta kwalla salati.
Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad.
Kaga abin da ta iya kenan, ka gani ko? Haka nan kuma akwai wani brother shi ma da wannan abin ya same shi na rashin lafiya, shi ma ya suma, yana farfadowa sai ba ya ce assalatu wassalamu alaika ya rasulullah. Kaga yana faɗa, kaga abin da yake akai haka. Kuma an ba mu labarin wani shi ma ina ga sana'a yalo yake, shi ma wani yanayi ya kama akai azan ya suma, aka shi asibiti a sume, aka yi masa aiki, yana farko ya ce sai yalo ya dawo, ya dawo. Yana farko ba kawai shi a sai yalo, saboda menene shi yake yi, ka gani ko? To akan abin da mutum ya tafi, kaga dai Annabi Uzair shekara 100 ana tashin sa aka ce shekara nawa, ya ce yawman aw ba'd yau, wuni na ɗaya kuma an ce da rabin yini, tunda an ce rana ta yi zawali lokacin da ya zo wajen ya ga wannan yan garin a haka, sai ce ka Allah haka kuma Allah sai ya tada wannan gaba ɗaya, Allah da iko yake. Kawai sai aka ɗauke shi ma aka mai da su irinsa, sai dai shekara 100 sannan aka dawo masa da rai, aka ce kam labista, ya ce yawman aw ba'd yau, aka ce a bal labista mi'ata am, aka ce shekara ka 100 ai ana fanzur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna wanzur ila himarika wal naj'alaka ayatan linnas wanzur ila al-izami kayfa nunshuza. Yanzu duba kasusuwan jakin naka ka ga ya za a yi mai gyara mashi, shi ko yana kallon kasin a gabansa Allah ya tada da jakin aka da shi daidai. Ga fura da nono, in fura da nono ce ita ba abin da ta yi kuma ba sallaja ya saka ba. Ila ta'amika aka ce masa lam yatasanna, ga ta nan shekara ba da taba ta ba, yanda ya zo da shi haka yake. Shi yasa yana farka a ya ce din wunin sa ɗaya, tunda dai yanzu kamar kai dan kokon kai ka taba ka ji da dan dumi a wuni na ɗaya, yanda ya zo da shi haka yake. Shi ma kuma ayan da ya zo wajen a haka aka tashe shi, yana matashinsa saurayi, tunda da ya koma gidan garinsu ba ma a gane shi ba, sai da ya masa sare aka iya ganowa, tunda dan uwansa su biyu ne, Uzairu da Uzaira yake. To shi Uzaira din yana gida ya bar shi, shi Uzairu shine ya zo nan kadiya ta faru da shi. Yana koma gida shi wancan Uzaira din ya tsufa tukub, faɓasa ba wani bakin gashi ko ɗaya, sai bai da ke da ke gane jama'a. Da ya zo yana tambaya sai aka ci ya faɗa ya ce shine wani kaza, yau shekara kaza rabansa daga nan nan. Shi kai to muna da labari, amma akwai wani tsoho, shi wancan bawan ɗayan an ce tare aka yabe su da wani Uzaira, amma shi ba wancan tsoho ne, kaga ba kai ba ne. Ya ce a kai shi wajen wancan ɗin, aka kai shi kwa ya je da kyar da bayani, shi ma wancan tsohon bai gane ba, bai yadda ba, saboda saurayi dan dashe shi haka ga gaba in gemun sa tsaf komai da komai. Sai aka ce to ai wancan an ce mana ya haddace a taura, shi wancan Uzairin. Ce eh to in dai kai ne yi miji dama, kuma lokacin a taura an samu matsala. Sai ya fara rera ta, suka ce wallahi shi ne, suka ce a taura tsaf, hafizan a taura ne. To sannan fa aka yarda da cewa shi din ne, sannan ya musu bayani dalla dalla a gane. Amma ba dan haka ba, shi wancan an tafi rayuwa tana tafiya, shi kuma an tsaye da shi yanda yake. To haka Allah madaukakin sarki yake da baiwa irin tasa. To ire-iren waɗannan abubuwan duk ayyuka ne na Allah madaukakin sarki don mu gane shi. To shikenan ya ce wancan a ya je ta rayuwa cikin kafircin nasa, eh yar yabo shine kalilan ɗin ita ce ta jawo tamatta abi kubrika kalilan, ka je ka wannan rayuwa yar karama ta duniya, ga babbar rayuwa can tana jira. In ka yadda kai wannan yar kaɗan ɗin a cikin mutunci to shikenan yi, baka yadda kai da cikin mutunci ba, mutunci shine min Allah. To muddata hayatuka azaila, tsawon rayuwarka mai gushewa. Allura wa hadha tahdidun, tahdidun wannan ban tsoro ne. Ina abin da ake ce a tauna tsakuwa ko yawwa, to shine batun wannan tauna tsakuwa ne. An ci kamar Allah ya ce jika wannan yan rayuwa ka zaba jika magamu, shine abin da ake nufi ne aka ce masa tahdidun, jan kunne ne mai ƙarfi. Innaka min ashabin nari, je tunda wannan rayuwa kai to kai ta ga ta ƴan kaɗan, kuma gobe kiyama ka tashi a cikin ƴan wuta, kana daga cikin ƴan wuta. Innaka haƙiƙa kai min ashabin nar, ka zo daga ƴan wuta, ko kuma kai ɗan wuta ne. An lura min ashabin nari silala, manzo ya ce Fatimatu bid'atun minni, ko ana min Ali wa Ali minni. Yawwa yawwa, to duk wanda ya fito daga wannan tsatsan kaga kuma ya zo ya aikin tsatsan kaga ai lahiya lago. To shi wannan an ce masa shi min ashabin nar, daga cikin sun ƴan wuta yake. To Allah ya tsare mu. Almulazimina laha, masu lizamtuwa cikin wuta fil akhirah lahira. Am ya ce ai am ɗin nan Bi ma'ana bal, ya ce bari kana tunanin cewa Allah zai iya yiwuwa a ce wanda ya zamo qanitun ay khadi'un lillah, yana kaskantar da kai zuwa ga Allah, ana al-laili ay sa'atil laili, duk tsawon lokutan sa na dare. Sa'a ba awanni a nan take nufi ba, lokaci, kowane lokaci kat shine ake nufi da sa'a. A gane lokaci kawai, an ce lokaci ana san an gane, kan ana ce a sa'a da rabi'a ko sa'a, to wannan sa'a din tana da bambanci da sa'a ta agogo. An lura kamar Awal ya zo a sa'a, to ka ita wannan sa'a ta mana Awal daban da kuma sa'a wannan. To yake cewa ana al-laili shine sa'atul laili, lokuta gaba ɗaya ka co kaf. Shine ce ke cewa khadi'un lillahi, yana mai kaskantar da kansa zuwa ga Allah gaba ɗaya a lokutansa. Shine ce jam'u una bi ma'ana as-sa'a al-lail ay fi sa'atihi sajidan wa qa'iman, yana sujada, ma'ana ya miƙe ya tashi ya sujada ya ruku'u, shine sajidan wa qa'iman, yana sujada yana tsayuwa kuma yayi karatu ya karatu ya sujada ya ruku'u haka fi salati a cikin sallah, ya hadaru azabal akhirah, saboda yana tsoron azabal lahira, yana tsoron azabal lahira. Wayar jura mata rabbihi, yana kaunan rahaman Ubangiji, yana sa rai bil fawzi bil janna, ya samu aljanna. Fa hal yasawi, zai yi daidai hadal insani da wannan mutumin, wal insani al kafir, da wancan mutumin da ya kafirce? Kun lura da wannan magana?
Na'am.
Qul tamatta bi kufrika qalilan, aka ce innaka min ashabin nari, je kai rayuwarka a wannan duniya ya kaɗan, ƙaramin gida wanda ake gajeren zango, amma kai ɗan wuta ne.
Na'am.
Misali an gaya masa haka, inda zai yi garfi aka ce amman huwa qanitun ana al-laili sajidan wa qa'ima ya hadar al-akhirata wa yarju rahmat rabbi. Ah, to da muka ce dan wuta ne, kai kana ja ne, kana nufin mu daidaita ka kenan da wanda ya zama qa'imun sajidan tsakar dare, yana ta neman yadda Allah, yana ibadu, yana da waye, sai mu je mu tashi kiyama kuma mu haɗa ka tare da kai da shi da ɗaya. Wannan magana fa ana magana ne da wasu mutane guda biyu, da wani mutum guda ɗaya da ya rinjaye ɗaya, sai ƙara rinjaye ɗaya, suka zama su su uku. An lura? Wannan fa da su ake magana. Wannan ƙa'iman ɗin, sajidan ƙa'iman ana allaili ɗin nan, ka gani ko? Ana nufin amirul mu'minin ne fa. To wa'ancan masu jayayya da Imam Ali su ne fa duk aka wannan magana, kuma sun san da su ake, aka ce musu tunda duk sun yi ba su yadda ba, to su je su gama rayuwar duniyar su, su fanta ma a duniya yan gajeren kwanaki, amma su yan wuta ne. Ana magana da wannan gundarin insan da wannan insanin ake so, kai dan wuta ne. Shine in yi garci, a to kana nufin mu mai da kai daidai da wanda ya zama abin nan qa'imun sajidan abin nan amar huwa qanitun, kai qanitun mai alqunuti kenan, mai yawan roƙon Allah. Dubu irin addu'o'i da muke samu ba ma daga Imam Ali ba, na Imam Zain al-Abidin ne ma ya ka gani. To ga sahaif nan, akwai na Rasul, sahifatul Rasul, akwai sahifatu Amiru wa sahifatu Fatima Zahra, duk wani imami yana da wannan sahifa. To shine na kunutun wannan addu'o'i, komai nasa da addu'a. To wayancan ba suna da irin na addu'o'i wanda maganin sahifa wane da sahifa wance suna da ita, ba abin da suke yi da daddare. Yawwa, to wannan dai Jesus ne ya faɗa ba ne. Jesus ya ce bacci suke, to shi kenan. To kaga ai ba ci in an je kiyama, indai an yi bacci a duniya ko lahira ba ci. To shine yake cewa in da wancan zai musu, shi wannan mutumin kafiri yana so mu daidaita shi da shi da shi. Wal istifhamul inkari, wannan istifhami ɗin nan da Allah yayi na cewa fa hal yastawi, za su yi daidai wannan alhadal insan wal insan al kafi, wannan mumini zai daidai da kafiri? Ina, har abada. Na gani ko? Wal istifham lil inkari, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Da kuke gogoriyo ku zo sai kun shiga gaban al'ummar Annabi Muhammadu, ku ne sama da kowa.
Salli ala Muhammad
Ali Muhammad.
Zai wanda ya iya mota da wanda bai iya ba za su yi daidai? Za su yi daidai? Ga direba haka kawai an aiba mota, sai wani ya zo ya ce shine dole shine, sai dai a jira ko abu a hankali a koya masa ko kuma kaza kaza. Ai ma ya ma ga yanda ake sa giya, ya karɓa ya kakara mata ko an ce wata rana wani direba ya taɓa lodi daga ladin Magoli, ya zabga mata giya ɗaya, sun kama hanya gano can, sai dan wuya yake taɓa wani ce Allah da Allah ma ake sa giya ta biyu. Ya ka gani? Ya ma ake sa giya ta biyu? Ku ji ba jama'a, kuma ya riga ya faɗo ta hanya. To kaga zai yi aja?
Ina.
To wayannan mutanen ba da suka yi wuce gaban Imam Ali haka suka yi, kuma in ka lura su a musuluncin da haka akai. So nawa ana kawo musu tambaya sai su kasa, sai an kawo Imam Ali aka dinga laula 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 laula, amma maimakon a laula ya ayyo baya sai a kuma cillawa.
In abu bala'i ya zo, abu ya hartike, aka rasa ya za a yi, sai a ce ku noma Abul Hasan, bayan da muka iya, dole sai shi. In Imam Ali ya zo ya warware, an ce laula Ali la halaka wani, ko wani ma ya faɗa laula Ja'farin la halaka wani Nu'manu. Yana nan wani Nu'mani shi ma an san shi, ba zan faɗi sunan ba. To an lura Imam, to wannan masu laulaye laulaye haka ba suka dinga laulaye har sai da suka je suka samu kansa inda bai dace ba. To wannan shine Allah ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladina, wa'anda suka san hanya aka yi su dan haka za su yi daidai da wa'anda ba su sani ba? Tun daga kan Imam Ali har zuwa sahibul azari salamullahi alai, su ne da wannan aikin. To saboda haka wanda suka wuce gaba aka bi su, komai nasu daban da nasu Imam Ali, komai nasu daban. Da zama gama batun kila wa kala, ko in ka ana kila wa kala kala fulanin ko, to duk fulan ne na Yahuda a ciki, ka gani ko? Ta malam ture ce ke in ka ji abu dama ana cewa kila wa kala, ko ka ji an ce taraddudun, ce duk malam ture ce taraddudun fa jama'a an ya ka wani ai inna raddudun kuka biyo. Inda ka ji ana taraddudi, to daman ce inna raddudi aka bi. Yawwa, amma ga hanyar da ba taraddudi ba shakku yinan kaza ne, to ita kenan fa hanyar ta Ahlul Baiti. To saboda haka wannan abubuwa ne Allah yake mana dan mu gane, ƙara gane su waye su Imam Ali salamullahi alaihi, mu gane mu fita, ka gani ko? To shine yake cewa la ya alamu da wanda ba su dai za su daidai. Kaga mu ma mun ce a'a, ba zai yiwu ba ko? Yace to fa ulul ilmi humul mu'minuna, mabuta ilimin nan su ne mu'minai. Innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa hum raki'un. To waɗanda su annan su ne ulul ilmi ɗin nan, ka gani? Wal juhal, sai kuma jahilai, su kuma su ne humul kafiruna, su ne wannan butulun juhalu. Wane ne an zo zai ce bai sani ba? Malami?
Jahili.
Yawwa, to jahalu ɗin nan da wanda sai Imam Ali ya zo warware su ne. To su wanda su ake a wannan maganar da ake, an lura? To inna ma yatadhakkaru ulul albab, amma wannan fa ba mai ankara sai mai hankali. Inna ma yatadhakkaru ulul albab, muna faɗin wannan ne, amma ulul albab masu kaifin hankali, inna ma kadai ya tazakkaru, su ne za su gane. Yanzu duk mai kaifin hankali zai ankara da an kawo wannan. Inda mutum yana da hankali, hankali mai yi sabis ɗinsa full karan ne, da ya ji wannan zai ce ka fa abin da ake faɗa fa duk fa gaskiya ne, an lura? To amma kuma gashi mun daɗe ga tafasirai kala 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 kala. To ai ɗin nan gwamnatin ne dama mafi yawa tafasiran da gaji suna yawo a duniyan sunna. Ba zan faɗi wasu tafsiran ba, kar a ce na soki wanda, amma tafasiran da ba daga gidan annabi suke ba, sarakuna suka sa aka yi musu, kuma dole. Kamar yanzu ai yanzu kana ji ana sa malaman musu gwangwaje a gidajen rediyo?
Na.
Yawwa, to da tafsirin da za ga yana yawo a duniyar mutane, an yadda shi aka yadda ku karanta, da malaman da ake sa a rediyo su yi magana ko gidan talabijin, to da su da littafin nasu duk sa suka yi aka yi musu daidai da mulkin su. Ba za a yi musu wannan fasara ba, a fito da iyalan annabi a cikin Qur'ani, a yi ruwa ruwa, a yi gwari gwari, wara wara, kowa ya gane, ba a isa ba. Sai dai a ce to lallen zami ya fi ƙarfin bakin kaza, ya mu je a nan nan wannan ma ya je ko a ce wancan naka, eh wancan nan ka kenan, eh to shi kenan mu je. Ya ta tafiya da haka, ka tana wai waye wancan nan ka ɗin nan ko ai ta halaka mutane. To haka gwamnati take so a yi mata. In dai malami da na gwamnati ne, to haka zai ce. Kuma gwamnatin nan tun daga wancan ba da aka assaso ta zuwa yau, to duk da haka suke karatu. Sai daga za ku ji bambanci da fassarar su Imam Ali, amincin Allah ya tabbata a gare su. To shine ay ulul albab shine ashabul uqul, masu hankali. Wal kafiru laysa bi sahibi aqalin, shi kuwa butulu bai da hankali, shi butulu bai da hankali, ka gani ko? Qul, ce ne musu, ya ibadil ladina amanu, ya ku bayina da kuka imani, ittaqu rabbakum, kawai ku saurari ku ji daga Ubangiji. Shine ittaqu rabbakum, ku ji daga Ubangiji, takawa kenan. Saurari Allah, abin da ya ce ku yi, abin da ya ce ka ai ku bar shi. Wannan ana magana da wanda suka ji suka yadda. Amanu a nan ma tana nufin su Imam Ali, da wanda suka ba Imam Ali su ma haka. Khafu fala ta'asu, ku ji tsoron Allah ta'ala, ka ku saba masa, kawai ku ci gaba da tafiyar ku, a ci gaba da yanda ake. Ka san a lokacin da ake wannan abin ko ai manala ya kawo batun cewa idan mutanen nan, har shi ma Imam Ali, ya Rasulullahi, a nemi alfarma wajen Allah, idan mutanen nan in dai ni din na bari su za su ja, in dai za su gyara, za su yi abin da ya daidai, a ce da Allah kawai a ba su. An lura? Allah ya ce a yanda nake so za a yi, bayan da suke so ba. Da zan yi haka da tun baya ma ai da yanzu Iblis ne shugaban duk, da yanzu Iblis ne. Amma da ya ce Ba zai ba Adamu ba, shi bai da na gaba. Wa ya sanar da kai nan gaban? In ya ce Allah ma kai fa ya kamata fa, to ya kamata wasu abubuwan in dai ba mugunta ba da ita, ya kamata a dan sanar da mu yadda ake halitta. Zai iya ga Allah ma ga an lura duk mutumin da ya tawaye ya ce ba na sama sai shi Allah sak, to fa in ma suka dasa da Allah ya yadda ya ɗauki shi, to wata rana zai dinga gani waya kujerar nan ta garge ne dan sauka muka da zai yi Allah ya sauka. In ya daga ya hau, to zai ce gaskiya ni ma sai tenuwa ka ta zago, sai a ringa tenuwa tenuwa da Allah. To saboda haka abin da Allah ya ce a yi haka za a yi, ba wai dole sai abin da sarran wani yake so ba, yanda Allah ya ce a yi shi za a yi. An lura? To wannan shine alal aqalla. To shine ke cewa fil yawwa, sai ya ce lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatan. Mu tafi can gaba sannan mu dawo baya. Hasanatun, akwai wani kyakkyawan abu sai aka ɓoye. Hasanatun shine kyautatawa mai gwabi. Ita ma aka gama ita a matsayin hasanatun, ba a san komai ba, kala kala, saboda kowa hasanar da yake so daban. Yanzu aka ce masa aljanna, to kowa yana fassara yanda yake so gidansa ya kasance aljanna. Yanda ka tsara naka a zuciyarka ba haka na tsara ba, yanda wannan ya tsara haka, in ma matan ne haka, in kaza kaza. Ba shi sa aka mana urban atraba. Urban ma'ana za a yi maka, in matan ne za a yi maka su urban. Urban din kalar da ka fi so, kalar da ka fi so, kalar da irin yanayin nau'in yadda kake son ka gama ce, to haka za a yi ma ita. Ba an ce da matan aljanna da farare ba ne wal wal wal. To in ranka baka kake so, baka za a yi ma irin wanda kake so. In baka ka fi so, ko ka san wani ai ra'ayi an ce shan koko gajiyar rai ake cewa ko, to wannan hatta a aljanna ma zai ce kai ai dai Allah dai abin matsalar da aka samu ɗaya da ba baka, ya kamata a ce dan gauraya sa a kai ko, to haka za a gauraya ma Alhaji sauƙi a gauraya. Ai yanzu ka zo inda kawai yanda kake so yi za a yi ma, tunda kai ma yanda yake so haka kai a nan, to kai ma in ka je can yanda kake so haka za a yi ma. In baka kake so, in ma duti kake so su rinka yau baƙaƙe, gobe farare, gobe wata kala, in ma kai ka karda da wata kala da kake so, wallahi sai amma ai ka zo inda ba babu, ka zo inda ba a neman a rasa. Allah kai mana afuwa mu je. To shine ya ce hasanatun. To akwai wani kyakkyawan gwaggwaban wani hasana gawa, ya ce lilladina ahsanu, ga wayanda suka kyautata. Kyautata idan shi kuma shine kabo wayanda aka ce abi. Me ihsani? Anta Abdullah ka annaka tara wa in lam takun tara fa innahu yaraka. Ko ai aqa'u, wayanda suka yi biyayya fi hadhihi dunya, a wannan duniya suka yi biyayya. Me biyayya? Me biyayya a duniya? Ka ba annabi ya an ce in kuntum tuhibbuna Allah, me aka ce? Fattabi'uni. To wanda suka yi wannan biyayyar, ku bi ni, ku bi wanda na ce abi, su kenan. To su ne za a ba wannan hasana din fil akhirah, a lahira, ita ce ta abin da ya shafi bil janna, a cikin aljanna. Wa ardullahi wasi'atun. Idan mutum ya kawo ya ce yanzu kaga mu yanzu garin mu ba a yanzu ka ce za ka yi irin wa'annan abubuwan kam, ai za a yi rigima. Yana ce to ardullahi wasi'a, ƙasar Allah tana da faɗi. Faman la yatamakkan min al-ita'a fi ardin, wanda ba zai iya yin bin Allah a wata ƙasa ba, to ya koma wata ƙasa. Kaga lokacin da aka yi wannan duniya ka coka kusan ai a dunkule take ko, amma Allah ya kira ta da ardullahi. Akwai ardun Najeriya, akwai ardun Niger, akwai ardun Ghana, akwai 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 akwai. To ƙasoshi gashi nan a duniya suna da yawa. Ƙasar Allah ta'ala tana da yawa. To a duk inda kasancewa nan za a hana ka ka bi Allah, akwai littafin da sai Sheikh Abudu yayi na abin nan wajabcin yin hijira daga ƙasar da ba abin Allah, ka koma inda za ka yi ka bi Allah yanda ya dace, ko kuma ka yi gwagwarmaya. Haramun ne ba rayuwa a ƙarƙashin tsarin da ba na Allah ba. Haramun ne ka rayu in ma ka zama ɗan gwagwarmaya. In ba gwagwarmaya a garin ku, ka tafi inda take da tsarki. To yanzu mu kaga lahalau ko mu yanzu alat ɗin yana zuwa ka biya Allah sakamakon zama a wannan doron ƙasar wanda ba Allah ake bi ba, shine kai gwagwarmaya. In kuma ba ka yi, to akwai matsala. An lura, mutum dole ya canza gari ya je ya bi. In ka karanta mutane Qur'ani, Allah ya ce a bi. In ka ce yanzu ana bi, aka ce a to yanzu ya za a yi? Me kira a zo a bi Qur'ani ko kuma mu tafi wata ƙasa inda ake bin Qur'ani? Ya ka iya, ai larura ce. To shikenan, za ka ga larura. Kai zaman ka abin da mana tare da kai ko za ka ga larura. To in ga gani. To amma mu kaga Allah ya yi mana ga mai kira kuma alhamdulillah mun ji mun bi, Allah ya mu tare da su duniya da lahira. To shine yake cewa fil ardi, a nan duban ƙasa, fal yuhajir ila ardin ukra, aka ce mutum ya bar wannan ƙasa ya tafi wata ƙasar ko kuma ya gwagwarmaya. To mu alhamdulillah mun ce labbaika ya El-Zakzaky. Innama yuwaffa sabiruna Ajruhum bighairi hisab, domin Allah ta'ala yana yin istifa'in lada ne ga sabiruna, masu haƙuri, masu haƙuri su za a bai sakamakon su bighairi hisabin, ba tare da an musu bincike ba. Ka san akwai hisabi gobe kiyama ko? Kuma akwai hisaban yasira. To duk dan gwagwarmaya ba za a yi masa hisabi ba. Duk dan gwagwarmaya, in ji wa, in ji Allah. Yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wanda ya haƙuri ya rungumi gwagwarmaya da cutarwar da ake mana, a wulaƙanta ka, a wulaƙanta malaminka, a zage ka, a zagi malaminka, kai kuma sai kai haƙuri, maimakon ka yi zagi sai kai aikin ƙwarai. An cutata maka, maimakon ka cutata. An kawo muku hari yau, an muku kaca kaca, an ɓata muku gida, har an muku bahayoyi. Gobe a gan ku kuma kuna share unguwa da makabartu da kwasan kwata kuna kai a bayan gari kuna zubarwa. Wannan su ne sabiruna. Wayannan su ne sabiruna, kuma su Allah yake irin wannan al'umma ku ta cutar da ku, ku kuma ku amfanar da ita. Wani yayi ko rubutu a sama ya zage ka ko ya zage malamin ka, kai kuma ka jinjinawa malamin sa kai abin nan. Shi yasa ita jahiliya za ka ga tana jin haushin ta ga almajiran sai suna girmama abin da ya shafi malaman kowa. To wani abin dan alkunya ma an zugo wani, musamman ma in shi malamin ne aka zugo ya zazzagi malamin ku, sai aka ji kuma almajiransa shi kuke girmama. In suna ne ya tashi shi za ku kirawo, in sallah ce bayan sa kuke zuwa goyi in in in. To wannan abin yana ɗaɗa su da ƙasa. Na san wata rana ina na taɓa faɗa a nan, wani da ya taɓa zuwa ya ce walla in za ka yarda da abu ɗaya da yake wani ɗan basa ƙwace basa ƙwace ne ko ba zai muka haɗa shi, wallan za ka yarda da wani abu ɗaya in na huɗi, to duk waƙoƙin da za ka yi ni na zan ka ɗaukar nauyi an ka buga ana bugawa. An lura? Ya ce mene ɗayan? Ya ce walla sai ka daina saka wanga tsohon banza a waƙarka. Ka san me yake nufi da tsohon banza? Wai Shehu Ibrahim Inyass. Na ce masa kamar ya tsohon banza? Ya ce eh ma, in dai za ka daina sa Shehu Ibrahim Inyass a waƙarka, ni kuma zan ɗauki nauyi wai ya rinka buga waƙoƙi. Na ce to kenan daina sa sai ma kenan. Kamar ya ce haka ne mana. Shi ma Shehu Ibrahim ai malami ne mai nufin al'umma da alheri. Sai da malami ne mai nufin, ko kaji sai ya zagi wani, kuma aka yi sa'a a lokacin da aka yi muzahara maulidi, sai shi ma ya jawabi kaman sai da ya ji mun yi da ya jawabi ya ce Shehu Ibrahim ya sai radiyallahu anhu a filin masallacin iri, kamar sai da ya ji mun yi wannan rigimar da wannan mutumin. Sai yana jawabi ya faɗi sauran Shehu Ibrahim ya ce radiyallahu anhu. To ba sai muka ta ba kuma
An goge mai tunani.
An goge masa tunanin. Ka gani ko? Na ce masa to ai in kana nufin in zama ni mawaƙin ka ne, ai ba mawaƙin ka ba ne kai kai kaɗai. Ni waƙa al'umma nake yi kuma har kiristoci. Na ce ko izala da kaji ba ma sa malaman sa ai dan ba su da shi ne. Da mun ga suna da wani mutum ɗaya ɗaya da zai ganin girman sa jagora, za mu sa shi a ciki, mu dinga girmama shi. Saboda me? Mu ma zan su girmama babanmu. In mutum yana da uba ka girmama babansa, in ya ga babanka ya kan ya gani ai zai to, amma in bai da uba to shine sai ya zo gari ya tace gantaka. To na ce masa ko ƴan ƙungiya dan ba su da jagora ne, da suna da jagora to da mun girmama shi shi ma. An lura? To wannan da shi ne. Kaga wannan falsafa ce ta abin da ya shafi su azzaluman duniya, ba sa son wani abu da ya kama da haɗin kai ko yaya yake. Ka gani ko? To saboda ka ashe wani lissafo wa'annan bayan Allah da ake a farko abin yana damun su, suna so su sa a yi gaba da ƴan uwa, sai su ji kuma to ai yanzu wani in ka faɗi sunan Shehu Ibrahim ɗin nan so ɗaya to ai lafiya lau musulmi ne kai. Yanzu duk kiristancin kirista an kaji ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ya aka ce kuma kirista ne, a zuciyar kamar ita ce gaskiya nan ƙarya ne ba kirista ba ne ko? Yawwa, to haka ake yi, ka gani ko? To wannan dai alal akalla dan misali ne nake ba mu. To sai ya zama wa'annan su ne Allah zai ba su lada in suka yi haƙuri da tsangwama da wani ganin ƙyashi da meye da cutarwa, to su za a ba su lada bi gairi hisabin ba tare da an musu bincike ba, bi li'annahu la hasara lahu kathra, domin shi abin nan din ya yake da suna ajar din bai da iyaka a yawa. Shi yasa ma aka ce hasanatun, da kuma aka ce masa ajaran bi gairi hisab la hasara lahu kasratan, a yawansa bai da iyaka. To wannan shine ƙarshen ayar da muka yada zango.